والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wurin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 15 da watan Sha'aban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 25 da wata na watan biyu, watan Fabrairu, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Matnul Izziya a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Annur da yake wannan unguwa ta Ƙwaryar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau shi ne darasi na 40 da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in Allah ya kaddara shi ne darasin ƙarshe a cikin wannan littafi. Da alamu yau za mu tsaye da karatu sai bayan Ramadana insha Allah. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi. Za mu tashi, muna cikin abin da ya shafi karatun gado, amma gabanin mu tafi, satin da ya gabata mun yi bayanin wata matsala ta gado. Muka ce mutum ne ya mutu ya bar matarsa ta aure da mahaifinsa da mahaifiya da kuma ɗiya mace da ɗa namiji. Haka ne? Sai muka ce, na ce mas'ala min na ashar, har aka bani cewa mace na da ɗaya da rabi. To a gado ba a samun ɗaya da rabi, sai dai a ce uku. Da haka kuskuren da dai a wajen faɗa cewa matsala min ithna ashar, da daga baya ɗan uwa Malam Ibrahim ya nabbaha ni akan wannan kuskuren cewa isna ashar muka ce wani da mu ce arba wa ishirin, 24, sai muka ce 12. To za a samu flash guda 24 ne marmakon flash 12 a cikin gadon, saboda matan na da ɗaya cikin takwas, uba na da ɗaya cikin shida, uwa na da ɗaya shida, abin da ya saura kuma lizzakari mithlu hazzil unthayayn za a yi. Idan muka ɗauki misalin 24 sai muka raba shi so takwas, kaga za su zai zama to uku, da aka mace na da uku cikin dukiyar. Uba ya aka raba 28 so shida yana da nawa? Yana da huɗu. Uwa idan aka raba 28 so shida tana da nawa? Tana da huɗu. Abin da ya saura da zakar mithlu hazzil unthayayn za a yi. Ina fatar mun fahimta. Abin da ya saura na dukiyar 13 za su yi saura, kuma ba za su rabu ba. Sai a yi zakar mislu hazzil unthayayn. Ina fatar mun fahimta. Ina godiya, Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mu tashi a inda mali yake cewa والربع فرض الزوج مع وجود الحاجب والزوجة أو الزوجات مع فقده. Ɗaya cikin huɗu cikin ɗaya cikin huɗu shine rubu'i. Ɗaya cikin huɗu, malai ce farilla ce da ake baiwa azzauju, mijin mace idan ta mutu, ma'a wujudil hajib, amma da sharaɗin in an samu wanda zai kange shi da samun nisfi. Ƙa'ida nisfi zai ɗauka, zai ɗauki rabin dukiyar ne. Idan akwai wani mai cin gadon ta, ɗan ɗanta, sai ya kasance ya tashi daga nan ya koma nawa? Ya koma rubu'i. Mun fahimta ko? Haka wazaujati ma'a faqdihi, az-zawja aw az-zawjat, matar mutum idan mutum ya mutu ya bar ta ita kadai kuma bai da ɗan ɗa, to za a ba ta ɗaya cikin huɗu ne. In kuma su huɗu ne, haka yau za a ba su ɗaya cikin huɗu ne. Wa thumun, ɗaya cikin takwas kuma fardu zawjati aw zawjati ma a wujudil hajibi, farilla ce da ake baiwa matar aure guda ɗaya ko guda biyu ko uku ko huɗu, da sharaɗin in har an samu ɗan ɗa na shi wannan mai gidan, ko da ko babu wasu a gidan. Mun fahimta ko? Wa sultani, biyu cikin Biyu cikin uku shine sultani, biyu cikin uku fardu kullu ithnatayn fasa'idan tastahiqu ihdahunna idan faradat nisfa. Diyarka da in ita kaɗai ce za a ba ta rabin dukiya, to in suka zama to su biyu ne sai a ba su sultani, ko fahimta? Sai a ba su biyu cikin uku. Sultani biyu cikin uku. Idan mutum ya bar iya mata guda biyu, to in aka zo rabon gado su kaɗai ne ɗiyansa, to biyu cikin uku za a ba su na dukiya. Sai zama to in ya bar babansa sai a ba su ɗaya cikin shida, in ya bar masa sai a ba su ɗaya cikin shida, in ya bar matansa guda nawa sai a ba su ɗaya cikin takwas. Mun fahimta? Da aka sultani za a ba su za a ba su sultani biyu cikin uku shine gadon su. Wa thuluthu fardul ummi ma'a
Fardil hajibi, mala ce as-sulusu ɗaya cikin uku farilla ce da ake baiwa, fardu ne da ake
mahaifiyar mamaci ma fardul hajibi in har babu wanda zai tare ta cin gadon da wannan abu. Daman ita uwa tana cin ɓangare guda biyu ne, ko a bata sudusi ko kuma a bata
sulusi, ko ta zama to ɗaya cikin shidda in akwai yara, in babu yara.
Ɗaya cikin nawa? Ɗaya cikin uku sulusi kenan. واثنتين أي واثنين فصائدا من ولد الأم ما كانوا ما كانوا da kuma mutum guda biyu daga cikin wani kuka haɗa uwa ɗaya da su, wanda kuka haɗa uwa ɗaya da su, su ma in aka zo sulusi ake ba su ɗaya cikin uku. Sai ma ce wasu sulusu ɗaya cikin shida kuma farko sab'ati, mutum bakwai ke cin sulusi, mutum bakwai ke cin sulusi. Na farin al'abu ma a wujudul hajibi, in mamaci na da ɗanɗa to za a bai babansa ɗaya cikin shida ne. Wal ummi ma a wujudul hajibi, idan mutum ya mutu bar mahaifiyarsa tana da ɗanɗa za a ba ta ɗaya cikin shida. Wal jaddatu idan faradat, da kuma kaka in take ɓanta, aw kana ma'aha ukhra tusharikuha, ko kuma a'a ko wata kakar sai ta yi musharaka da ita cikin sudusi. Wal wahidati fa akthara min al banati al ibni in kana hunaka bint sulbi, in ga diyar ɗa, to in diya ɗaya ce za a bata, mamacin na da ɗiya mata, sannan kuma yana da ɗan ɗa, wannan ɗan yana da ɗiya mace, to ita ɗiya mace za a bata sudusi ne saboda akwai masu cin gadon, akwai ɗiya ta tsatsonsa. Wal ukhti lil abdi, haka ƴan uwa ƙaunar mahaifi suka haɗa uba ɗaya da ita, fa akthar ko sun fice ɗaya, ɗaya ce ko biyu ko uku ko nawa, ma'a wujudil ukhti shaqiqa, in abu suke uwa ɗaya uba ɗaya, to kaga ta fi ta ƙarfi akan suke uba guda kaɗai ko? Masha Allah. Mala ce wal wahidi min waladil ummi dhakaran kana aw untha, da kuma wani mutum ɗaya daga cikin ɗan ɗan uwa wanda kuka haɗa uwa ɗaya da shi, in namiji ne kaɗai ko kuma akwai mace tare da shi, shi ma yana da wannan sudusi. Wal jaddi ma al waladi aw waladil ibni, da kuma kaka in ya haɗu tare da ɗanka ko kuma ɗan ɗan ɗa, jika kenan, da kaka da jika in suka zo suna cin gado wani lokaci a wuri guda, wanda can mas'alatul jaddi ma'al ukwa, sai zama to sun ci gado a wannan wurin. A taƙaice kenan, a daman alfurud al-muqaddaratu fi kitabillahi sittun ko muka ce na bayan akwai nisfi, akwai wanda ake baiwa nisfi ɗaya, nisfi, sannan kuma sudusi. Nisfi shi ne rabin dukiya, sudusi ɗaya cikin shidar dukiya, thumuni ɗaya cikin takwas cikin dukiya, sultani biyu cikin ukun dukiya, sulusu shi ne ɗaya cikin ukun dukiya. Wanda yawan faɗa ba? Na'am, arrubu ɗaya cikin ukun dukiya. Wannan su ne al-furudul muqaddara fi kitabillahi. Wanda karatun gado a haka gaskiya ba za ka iya fahimtar abin da ake so ka fahimta ba inda ba an koma ga allo ga malami riƙe ana ɗan faɗin mas'ala ana rubutawa. Amma dai da ke malam ya kashi za mu karanta, Allah ya dace da mu. Sai malam ce faslun idan farada al-abu aw al-jadd aw al-ibnu ma aw ibnuhu akhadha al-mala jami'ahu. Idan.
Bai da kowa sai babansa shi kaɗai, babu kowa sai ubansa, ko kuma bai da kowa sai kakansa, ko kuma babu kowa sai ɗansa guda ɗaya, ko kuma ɗan ɗa jikansa kenan ko. To ma da ce in aka zo babu mai cin gado sai shi kaɗai, to dukiyar zai kwasa gaba ɗaya sai ya baki shi kaɗai. Kun bayyana mutum ne ya mutu bai da duk mai cin gado wani muka ambata, babu kowa sai shi kaɗai, to za a ba shi dukiyar ne baki ɗaya. Mun bayyana, masha Allah. Sai ba ta wasnani min al-ikhwati fasa'idan yuqassimunahu bit-taswiya. Idan mutum ya haɗu da ƴan uwansa, ƴan uwa suka haɗu su biyu, wa da ƙani ko abin da ya sama, in aka zo raba dukiyar, to yuqassimunahu bit-taswiya, za a raba abin ne daidai, ba a cewa tunda kai ne awa kai a za a raba dukiyar ne daidai adadin su. In su 10 ne, miliyan 10 ce, sai a raba miliyan 10 so a raba ta so 10, kowa miliyan guda guda kenan. Wa idza ijtama'a minhum dhukuran wa inathan, amma idan suka haɗu ga maza ga mata, ƙannanka ne da yannanka, babu mai cin gadon ka sai ƙananka da wanka. In su biyu ne misali, ƙannanka da wanka ne maza, to in aka zo sai a raba dukiyar adadin su nan sai a ba su. Amma in akwai maza akwai mata, sai a yi zakari mithlu hadhil unsayni, namiji da kika son mace guda guda biyu. Kun gane? Mutum ne mutu, babu mai cin gadon sai ƙannansa da yannansa, bai da kowa, babu uwaye, bai da iya, bai da kowa sai ƙannansa da yannansa. To idan aka zo raba gado, ƙannan za su gado da yannan, sai a raba tun daga maza ga mata. Misali sai a ce ga mace guda huɗu, namiji guda, ga namiji guda biyu, misali namiji guda biyu, mace guda nawa? Guda huɗu. Sai a ce to a bai su mace takwas. Sai a ce duk namiji da kaso biyu, maza kaso nawa za su yi ɗakin cikin takwas? In kowane da kaso biyu, nawa za su saura? Su mata su nawa ne? Ba su huɗu ba ne? Sai kowace ɗauki ɗaya ɗaya, su maza su ɗauki kaso nawa? Biyu biyu. Haka za a yi. Kamar da in baban ku ya mutu, kai da ƙannanka ne mata, abin da aka fita ba kowa ya saura sai a raba, sai ka ɗauki kaso biyu, ana ɗauki kaso guda. Haka za a yi. Shi ne ƙa'idar ta musulunci. Ina fatan kun fahimta. Malik ya cewa wa yarithu bi ta'sib kullu dhakarin yudli bi nafsihi aw bi dhakarin. Yana gado ta hanyar ta'assub. Mutum ya ta'assub shi ne cin gado ta hanyar ta'assub kashi uku ne. Akwai al'asba bin nafsi, akwai al'asbatu bil ghayr, kuma akwai al'asbatu ma al ghayr. Mun fahimta? Wannan wani dogon karatu ne wanda ba lokacin da mu buɗa shi. Amma duk wani ke karatun gado ya san abin da ake cewa asba, yan uwantaka wanda kana da kusanci. Misali yanzu uba, kaga in namiji, duk namiji da yake da kusanci da magadi, to ana ta cikin ɓangaren asaba. Mutum ne mutu, za a raba gadonsa, bai da kowa sai babansa da matarsa da diyarsa mace. Sai a cikin waɗanda mutum uku, waye namiji? Eh, baban ko? To in aka bashi rabon shi, kuma duk abin da ya saura sai a bashi saboda asaba ne, saboda shi ne namiji. Kun bayyana? Masha Allah. Maliki cewa au bi zakarin, ko kuma wanda yake da kusanci da mutum mamaci, ko kuma a'a ta hanyar namiji ce. Wa ma'anar ta'asib annama yarithu bihi yastaghriqu jami'al mali idan farada, shine duk wanda in yake banta zai cinye dukiyar baki da shine asaba. Wa yastahiqu al-baqi ma'a dhawil asihami, sannan kuma idan aka raba saham ke flesh flesh, abin da ya tsora kuma shi zai doka, kamar da wannan ta misali ɗazu. Malaci alhajab. To sai kuma yanzu ɓangaren a hana cin gado, akwai waɗanda in akwai shi kai baka cin gado. Akwai mutanen da in akwai su, to ba kowa ba ke cin gado. Mun fahimta? Misali sai ya zama to ga uba, idan mutum ya mutu ya bar babansa da ɗiyansa da matarsa, ƙannansa da yannunsu ba sa cin gado saboda akwai babansa da rai. Kun fahimta? Kuma da babu ɗiyan, da babu, misali a ce da babu ɗiyansa, da bai da ɗiya, kuma babu uban, to za su iya shigowa su. A watun da akwai uban ya sha make su. Kuma kakarsa ba zai ci gado ba, kakarsa bai cin gado tunda akwai wa, tunda akwai ubansa ko? Kun fahimta? Haka jika ba zai ci gado saboda akwai babansa da rai. Kun fahimta? Shine hajjab, in akwai wanda ke katange mutum da kai da dukiyar gado, kana cikin masu cin gado, amma samun wani da cikin al'umma sai ya hana maka Wani ce alhajibul ismani, kare mutum a cikin gado mutum a kan ɓangare biyu ne. Hajjabul isqati, akwai wanda ina ku shiga gaba ɗaya ma ba a baka gado kwata kwata, ka faɗa da cin gado. Wa hajjibu naqli, kuma akwai wanda ke tsare ka daga cin wani gado ko wani gado. Yanzu misali, miji in babu ɗan ɗa, nawa ya kamata a bashi dukiya? Rabin dukiya. Kaga in akwai ɗan ɗa ba ya katange shi da samun rabi zuwa ya ɗauki ɗaya cikin huɗu. Kaga ai rabi ya fi ɗaya cikin huɗu yawa ko? Masha Allah, kun bai wannan misali? Kuna ganewa? Har ga ta lissafi da kuma aje hankali ƙwarai da gaske. To sai ma yake cewa fa amma hajjul isqat fala yalhaqu man yunsabu ila al-mayyit bi nafsihi. Shi hajjul isqat, malaka hajjul isqat wanda ke sa mutum ya roshe a roshe cin gadonsa gaba ɗaya, to bai haɗuwa da wanda yake dangantaka da mamaci kai tsaye, kan bani da kamar iya bayan da za a iya su a ce an zo da gado iya wasu gado uban su waye. Wal banat, haka ba yadda za a yi a zo da gado a ce an katange iya mutum mata ba sa cin gadon sa. Wal aba, ba yadda za a ci iyaye mutum uwa da uba su gadon sa ba. Wal ummahat, haka a ci uwa ta ci ba ci gadon ɗanta ba, ko kuma uba bai ci gadon ɗansa ba, ko kuma ɗan bai ci gadon ubansa ba, makamantan wannan. Wa man fi ma'anahu, da wanda yake ɗaukar wurin su, irin azzauja, miji, bayan da za a zo a raba gado ba wa miji ba inda masu shi ta mutu, sai in sun rabu za a da idda, ko da bata yi da misali ku ji da kyau ba, idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya, ta tafi tana cikin idda, sai Allah ya mata rasuwa, bata yi da idda ba, to in aka tashi raba gado sai an bai wa mijinta gadonta. Haka shi ma in ya mutu matarsa tana cikin idda bata ida ba, to za ta yi intiqali da idda min iddatil talaq ila iddatil wafat, sai ta aje wannan idda ta koma kuma idda ta mutuwa, wata 4 kwana 10 kenan, za ta ci gadon mijinta. Wala ba an gane wannan da kyau, masha Allah. To malai ke cewa kamar misalin mata da miji, wazzauja da mace, bayan za a yi raba gado a ce mata ba ta samu gadon mijinta ba. Wa yalhaqu man adahu, wanda kuma ba su yana haɗuwa da su, misalin fal Ibnu al-ibn yahjubuhu al-ibn, dan ɗa jika kenan, ko ina ce dan ɗa ana nufin jika. To al-ibnu ɗa yana hana jika cin gado. Ɗa ɗan mamaci yana hana jikan mamacin cin gado. In ga ɗa to ba a zancen jika. Wa ya hana jika cin gado? Samuwar ɗan. In babu ɗan kenan jika zai ci gado. Mun bayyana ko? Masha Allah. Wal jaddu yahjibuhu al-ab, haka shi kuma kaka, uba yana hana su cin gado. Ga kakanka ga babanka sai ka mutu, kakanka ba zai ci gado saboda akwai babanka, amma in babu babanka shi ne ke da kusa a yi masa gado. Mun fahimci wannan karatun? Masha Allah. Malam ce wa banul ikhwati yahjibuhum al-aba'u, iyan dan uwa, iyan ƙananka ko iyan wanka, in ga babanka yana hana su cin gado. Wa man yahjibuhum, da wanda ke katange su, wal jaddu wal ammu yahjibuhum banul ikhwati, da kaka da ƙannan baba da yawan baban mutum, to iyan ƙannanka da iyan naka suna hana su cin gado. Wa yahjibuhum al-ammu wa yahjibuhum Ibnu al-ammi, dan kanan baban ko kuma dan wannan dan wan baban ko dan kanan babanka, yahjubuhu abuhu, samun babansa yana hana su cin gado. Kanan babanka ne da cin gadon ka cikin masu cin gado, to kuma sha dan da to ba a bai wa ɗansa gado saboda akwai babansa da rai. Kun fahimta? Wa banatul ibni, diyar ɗan da, yahjubuhunna alwahid min dhukuri walad sulbi, dan ɗan da, iya mata na ɗan ɗan mamaci, in akwai ɗa namiji na mamacin yana hana sun gado saboda an samu wanda yake daga tsatso ya fi su kusanci da mamaci. Wa ithnatani fasa'ida min banati sulbi, haka samun iya guda biyu mata wanda ka haifa suna hana ɗiyan ɗan cin gado, illa an yakuna ma'ahunna rajulun, sai in akwai namiji tare da su, fa yu'asibuhunna, sai zama to ya kasan ya ta'azibantar da su, fa yakunu lahu wa lahunna ma baqiya an fardul banati, sai abin da aka raba na mata aka yi ga mutum su misali za a ba su abin da ya sa sai zama to nashi ne, sai kuma a raba da zakar mithlu haddin unthayaini.
Wal akhwati lil abi, kannanka da kuke uwa uba guda da su, su ne akhwat. Yahjubuhunna shaqiq, in akwai wanda kuke uwa guda uba guda, wanda kuke uba guda bai cin gado. Idan akwai wanda kuke uba guda da shi, uwa daban-daban, sai ga wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, to wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ya fi kusanci da kai su wanda kuke uba ɗaya ne kuka haɗa da shi. Kun fahimta? Allah samu da ganewa. Wa shaqiqatani, ƴan uwa guda biyu mata, wanda kuke uwa guda uba guda, fa akthar suka huko sun fi haka, su ma suna hana su gado, illa an yakuna ma'ahunna akhun li abi, sai akwai dan uwan uba, fa ya'subuhunna fa yakunu lahu wa lahunna ma baqiya an fard, sai zama to ya ta'asibantar da su, sai abin da ya saura za a ba su, sai abin da ya saura za a ba su. An fard al-akhwat ila zuwa yan uwan mamaci al-ashiqa wasu ke maza, yayin da kai mutum hadin unthayi wal akhawatu al-ashiqa, ‘yan uwa da kuke uwa guda uba guda mafi yawa maza, ya hajjubuhunna al-ab, in akwai babanka, in ƙannanka sun kai su 30, yannan su 30, in ne ga babanka kuma ka tara kuɗi tawa za ka ce ba sa cin gadon ka, saboda akwai babanku a rai, su ‘yan uwanka ba su ci gadon ka ba. Haka wal ibn ibn wal jaddat min ayi jihatin kunna bil ummi tasqutu al jaddatu allati min jihati abi bihi. Sai ma yake cewa wal ibn ibn wa ibn wa ibn wa ibn wa ibn, haka ɗan ɗa da kuma ɗan ɗansa, wal jaddatu, haka kuma kaka suna tare wa'ince ne al akhwat cin gado min ayi jihad, ta kaka ta kowace ɓangare ce, ko bil ummi ta ɓangaren uwa. Wa tasqatu al jaddatu, kaka tana faɗuwa ga cin gado min jihatil abbi bihi, ta dalilin ta ɓangaren uba, dalilin samun ɗan ɗa ko kuma ɗan ɗan ɗa. Wal maula al mu'tiq yahjubuhu asbatun nasabi, al maula wanda aka intar, to shi kuma wanda ke da kusanci da kai zai hana masu cin gado. Wannan bakin hana kenan ko al isqat. Sai shi ma cewa amma hajbun naqali, amma hajib na naqali na a tsere mutum daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare, ba ba shi gado ba ne duka za a bashi, amma za a rage masa kaihi. Malacin fa salatu guda uku, guda uku ne, fa salatu aqsam guda uku ne. Al-awwal, na farko, malik ya cewa al-awwal na farko, naqlu min fardin ila fardin dunahu, mutum ya tashi wata fard zuwa wani fard, daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Da kana rubu'i ka dawo tumuni. Misalin mace, idan mijinta ya mutu bai da ɗan ɗa, sai a bata rubu'i. In yana ɗan ɗa sai ta dawo nawa? Sumuni. Kaga ta taso ta nakala daga ɓangare wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Idan mutum ya mutu ya bar ba ta da ta mutu sai ta barka, ba ta da kowa, za a baka nisfu ne. Amma ita da ɗan ɗawa sai ka dawo rubi, ka taso daga sanarwa nan ya hana ka cin rabi zuwa wani ɓangare na dukiyar. Mun fahimta ko? Masha Allah. To malam ke cewa wa huwa mukhtassun bi khamsati ashiya, shi kuma ya keɓance abu guda biyar, ababe guda biyar. Al'ummu yanqulu al-waladu mutlaqan, samun uwa dan ɗanka na hana ka cin mahaifiyar ci gadon ka ta ɗauki sulusi zuwa sulusi. In ba ka da ɗan ɗa za a baka sulusi ne, in ka da ɗan ɗa kuma za a baka sulusi. Nawa ne sulusi? Ɗaya cikin uku. Ji da kyau, idan mutum ya mutu ya bar mahaifiyarsa bai da ɗan ɗa, za a bai wa uwar ne nawa? Ɗaya cikin uku, sulusi kenan. To in ta da ɗan ɗawa, in da ɗan ɗa sai a bata sulusi ɗaya cikin shidda, haka kamar rabin wancan ne za a bata kenan ko? Masha Allah, wannan shi ne fari. Wa waladul ibn mutlaqan wa ithnatani fasa'ida min al-ikhwati wal akhwati mutlaqa. Da kuma alwalad, haka ɗan ɗa, samun ɗan ɗa, ɗan nan ka kai tsaye, ɗan ɗan ɗa jika kenan ko kuma mutum biyu daga cikin yan uwa, ko kuma kana iya kana da ƙanne da yanne guda biyu maza, to sai su hana masu cin gadon sulusi ta koma sulusi. Haka wal akhwat, da kuma ƙanne mata ma mutlaqan, su ma suna hana ta ci gado wannan sulusi, ta ci sulusi zuwa sulusi. Wa zawju yanquluhu al walad wa waladuhu min an-nisfi ila ar-rubu'i, dan da ta haifa ko ɗansa zai hana matar cin uban cin gadon nisfi zuwa rubu'i.
Idan mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗan ɗansa, za a ba uban ne rubu'i saboda akwai ɗa. In bai ɗan ɗa ba, nisfi. Mun bayyana mala ce wa zawjatu yanquluha min ar-rubu'i ila thumni man yanqulu zawja. Abin da ke sa uba ya komo daga nisfi ya dawo rubu'i, shi ke sanya matan aure su taso daga sun rubu'i zuwa sumuni. Biye kenan da in ma ka mutu kabar matarka ita kadai, ba ta da ɗan ɗa ko ɗaya, za a ba ta rubu'i ne. In kana da ɗan ɗa kuma za a ba ta sumuni ne. Nawa ne sumuni? Ɗaya cikin takwas. Rubu'i ba ɗaya cikin biyu. Wa banatul ibni, ma da ce su kuma ɗiyan ɗan ɗa, yanqul wahidatu minhunna anin nisfi, suna hana suna ɗiyan ɗan ɗa suna hana mutum ya ci nisfi. Wa ithnatayn fa akthar ko fiye haka an thuluthaini, game da ba su thuluthaini guda biyu, biyu cikin uku. Kusa akwai sul, akwai thuluthaini. Idan ka mutu ka bar diyarka da kuma ɗiyan ɗan ɗanka mata, to ɗiyan ɗan ɗanka mata, ɗiyan ɗanka mata suna hana ɗiyarka da cin gadon ka ci sultani guda biyu. Sai ta dawo daga nisf ta dawo sultani, daga sulus sai ta dawo daga nisf. Wale a bata rabin dukiya, sai a bata biyu cikin uku, saboda akwai ɗiyan ɗanka namiji. Mana ce wal akhwatu, afwan, fawqa wannan fa ya'khudhu sulusa wal sai su ɗauki sulusi wala da sulusani sai su ɗauki sulusi. Wal akhwatu li ab, ɗan uwanka na ɓangaren uba, yanquluhunna ila sulusi ukhtu shaqiqa. In akwai kuke uwa guda uba guda, tana na su gado su daga a ba su wale a ba su abin nan, a ba su sultani, sai su dawo sulusi. To wannan ɓangaren kenan. Sai al-qismu sani annaqlu min at-ta'assub ila al-fard, shine mutum yana cikin ta'assub ya dawo daga asba. Na'am.
Idan ɗa namiji za a raba kuma za a ba shi.
Idan da namiji ne, a in namiji ne, in akwai wanda suke cin gado da aka yi da uba aka ba su nasa rabo, aka ba uwa nata rabo, duk abin da ya saurara shi ne.
To kafin a ba shi za a raba kuma sai bayan an cire na shi za a
Sai an cire musu nasu ake bashi, sai an lisa ba abin da ya saura ne duka nashi. Mun fahimta, tana ba za a gano abin da ya saura ba sai an ba babansa da matarsa shi mamacin da kuma mahaifiyarsa, sannan za a gano abin da ya saura, sai a ce to duka nasa ne shi kaɗai.
Kuma da matan su biyu sai an fara cire musu
Matarsa guda biyu.
Wannan sun ne ake cire musu
Wani matarsa guda biyu.
A ƴaƴa idan ƴaƴa mata ne sai an fara cire musu na sauran sai a raba.
Idan iya mata ne, e sai kullum su ake samu ake fara sawa gaba. In akwai asuba ƙarshe ake mai shi, saboda gami zai saura shi zai dukawa.
Sannan su mata sai aka fara cewa a cire musu biyu bisa uku.
Suwa?
Ƴaƴa mata in su biyu ne aka bari. Sai a fara cire.
Idan iya mace guda ce gare ka ta kan mutum ya mutu, nisbi za a ba ta rabin dukiya. Idan kuma aka samu wanda ke nakalar da ita, wanda ya tare ta daga samun wannan, sai ta dawo biyu cikin uku. Kaga biyu cikin uku ba da yake ba da a raba dukiyar biyu ta ɗauki rabi. Sai a raba dukiyar uku, sai a bata biyu cikin uku. Sulusi ya fi sulusani ƙarfi ko? Mun fahimta su? Masha Allah. Malai ke cewa yau Allah da sami da shi kuma abu ne littafi za mu yi da shi insha Allah. Akwai aiki amma ko? Wannan athani malati wa huwa al-mukhtass bil abi, shine ko abin da yake bantar ya shafi ɓangaren uba, wal jadd da uba da kaka, fa yanqulu al ibn wa ibnuhu ila sudus. Shine dan da samun da namiji cikin iyan magada na hana uban ya samu asba, ya tara dukiya, ya ci nashi rabo kuma ya ci rabon abin da ya saura. Shi asba abin da ya saura za a baka. To samun dan da da ɗan ɗa jika kenan ko yana hana mahaifin mutum ya ci rabin, ya ci gadon abin da ya saura, su za a baiwa, su suka fi cancanta da uban. Sai alƙismu salis, kashi na ƙarshe, annaqalu min fardin ila ta'sib. Mutum ya a ɗauki mutum daga fardu kuma kashi wa ta'sib.
Wa huwa mukhtassun bil banat, wannan yake wata iya mata ne, wal banat ibn, da kuma iya namiji, iyan ɗa namiji mata, iyan namiji mata, iyanka ɗannanka namiji to iyansa mata, wal akhwati ashiqa, da annanka ko yin kuke uwa guda uba guda, wal akhwati li abin, da kuma anne da kuke uba guda mata. Fa innal banati yufradu lil wahidati minhunna idha faradat nisfu wa ithnatayn fasada thuluthani. Domin samun wa'annan matan suna farlanta wa ɗaya daga cikinsu da keɓanta da nisfi ko su bisu da su lisani. Wa in kana lahunna akhun, in kuma akwai suna da ƴan uwa, lam yarithna bis-sihab, ba za su ci gado ta hanyar sihab a ce ga kason su, yarithna bit ta'sib, duk abin da suna za a ba su. Ma'ana idan mutum ya mutu bar mata, ya bar iya ya mace, rabin dukiya gare ta. In sun wuce guda biyu, kaga sun tashi daga nisfi zuwa sulusani. In kuma akwai namiji to ba a zancen sulusi, nisfi ko sulusani, a'a, duk abin da ya sura za a raba mata da ƙannanta maza ko yannanta maza, sai a yi da zakari mislu hazzin muntayi. Wa kaza hukumul banati ibn, har kuma ka ɗauki wannan hukuncin ka ɗora akan ɗiyan ɗa namiji in istahaqqaina alwarithata alwirasa, in sun cancanci a ba su gado, wal akhwati, da kuma ɗiya ƙanne mata al ashiqa suke uwa guda uba guda, wal akhwati li abin, da kuma ƴan uwa mata da ake uba guda, ma'adamil ashiqa, in har babu wani suke uwa guda uba guda. Ƙannan kuke uba guda da su ba sa cin gadon ka matuƙar akwai kuke uwa guda uba guda da su. To sai abu ne ka hana mutum cin gado. Malam ce wa yamna'ul mirath ikhtilafid din, sabanin addini hana mutum cin gado. Fala tawarutha baina muslim wa kafir, babu gado tsakanin musulmi da kafiri, wanda yake musulmi bai cin gadon kafiri, kafiri bai cin gadon musulmi. Wala baina Yahudi wa nasari, kuma babu gado tsakanin ba Yahudi ko kuma ba nasari. Warriq, da kuma bauta. Wala yarithu raqiq, wanda yake cikin kangin bauta bai gado. Wala yuras, kuma ba za a gade, ba za a ci dukiyarsa ba, za a gade shi ba, gadon sa na mai gidan shi ne. Wa mata anhu, wa ma mata anhu fa huwa limalikihi, duk abin da mutum ya mutu ya bari ya matsayin cikin halin bauta to na mai gidan shi ne, ba na ɗiyan shi ba, na mai gidan shi ne. Mun bayyana wal qatl, da kuma kisa, ai fala mirata liman qatala muwarrithahu, babu gado wanda ya kashe wanda zai cin gado. Mutum ya kashe babansa dan ya ci gadon sa, to ba za a baka gado ba. Ko mace ta kashe mijinta ta ci gadon mijinta, ba za a ba ta gadon mijinta ba. Ko miji ya kashe matarsa dan ya ci gadon ta, ba za a ba su gado ba. Ko kanin uba ya kashe wansa, ko kane ya kashe wansa dan ya ci gadon sa, ba za a ba shi gado ba. Shi ne ake nufi. Wantifa'un nasbi li'an, da kuma mutum ya zargi matarsa da zina cewa ɗan ɗansa ba nasa ba ne, sai a zo a yi li'ani, ya ce ɗan ba nasa ba ne, sai a zo a yi rantsuwa ce wallahi tallahi ɗanka ne, ce wallahi tallahi ba rantsuwa da Allah ya faɗa nu in aka yi tsinanniya, to in ya mutu wannan ba za a kira shi ɗan shegen ba, sannan kuma zai ci gadon wancan uban ba, saboda ya yi inkarin ba nasa ba ne. Bayan qati'u tawarith bayna al-mula'i wal walad faqat, amma zai ci gadon uwarsa, shi yaron zai ci gadon mahaifiyarsa. Amma ɗan zina wanda aka haifa ta zina, in aka zo ba da gado, ko fahimta, uban mai inkarin ba ɗan shi ba ne, mutum ne yau mace ciki, daga baya kuma sai ya aure ta. Misali, suna da ɗan ɗaki kenan kafin aure ko ɗan gaba da fatiha, to in aka zo raba gado za a ba shi gado. In aka zo raba gado za a ba shi gado. Haka ne ba yana da gado ba matsala ce khilafi, amma kawai raji za a ba shi gado. Wastin mujaiwa wastibham al-muqaddam wal mu'akhkhar fi al-maut kama idza mata aqarib tahta hadabin, da kuma koyuwar wanda ya rige mutuwa ko wanda ya rige mutuwa. Misali, da uba da ɗan ɗa suna cikin mota sai aka accident, sai aka rasa waye ya rige wani mutuwa. Ga ɗiyan ɗan ɗa nan, ga shi ɗan ɗa da suka yi accident shi da babansa suna da ɗiya. Kun bayyana? Mutum ne shi da ɗan ɗansa suna kai cikin mota, ɗan magidaci ne da matarsa shi ma da ɗiyansa.
Nan da ya bar jikokin baban shi kuma.
Shi ɗaya yanzu sai suka yi haɗarin mota, shi da uban duk suka mutu, sai kuma aka rasa wanda ya riga wani mutuwa, to ba wanda za a ba gadon wani. Uban ba zai ci gadon ɗan ba, ɗan ba zai ci gadon uban ba, da kowa sai a raba tsakanin su, kowa sai ci nashi gadon. Iyan sai su ci gadon uban su shi kaɗai, shi uban ba zai shigo ba, shi kuma ba za a ba shi gadon baba ba, saboda ba a san ko shi ne ba mutuwa ba. Kun gane? Masha an bai cin misalar.
Sai dai kowa magadan shi ci gadon shi.
Eh, kowa maganin shi ci gadon sa. Shi ma ai uban na cin gadon ɗan da to amma ba san waye wani mutuwa ba. Tunda ai kun yanzu misali ni, misali yanzu sai cikin ɗana wani ya mutu, to in na mutu ba za a ba shi gado saboda ya rige ni mutuwa. Idan mutum ya rige wanda zai cin gadon sa mutuwa, ya karge shi mutuwa, to baka da gado. Da ka ɗiyanka ba sa da komi, kai ka yi to fes. Masha Allah. Mu ƙara gaba ko? Malai ce to babu alhadi al'ashar, babu na ƙarshe cikin littafin, fi bayani jumal min al-fara'id, cikin wasu abubuwa cikin farillai wasu sunan da kuma sunnoni wal adab da ladubba. Wa yata'ayyanu ala al-muslim, malai ce ya wajiba da musulmi an yu'mina billahi, yayi imani da Allah cewa ilahun wahid, Allah shine Ubangiji guda ɗaya. Wajibi ne kowa ya wannan imani. La sharika lahu, baya abokin tarayya, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, wala nadhira lahu, kuma babu wanda yake kawa da shi, fi sifatihi, a cikin sifarsa, min sifatil uluhiyya, cikin sifofin al-uluhiyya. Wa ya'lamu, kuma ya sani, anna li jami'al mawjudati, wa ya'lamu anna li jami'il mawjudati khaliqan, kuma duk abin da gani a duniya cewa akwai wanda ya halice su. Huwa wajibul wujudi, shine wajibi al-wujud, abin da ya kamata ya gabatar. Allah kenan alwajib wujudi, azli wanda yake tintini akwai sa, al'abadi jinanne, hayyun wanda yake rayayye, bi hayatin, da wata irin rayuwa, qadirun bi qudrati, wanda yake da kudura akan kaddara, muridun bi iradati, wanda yake nufi da kuma nufinsa. Wannan aqida ta ashira ta azaliyanci kai ma da ash'aranci ne tsantsar sa ke karanta da mu. Iya dai wannan karatun, jama'a ku haƙuri, ba karatu Ahlus sunna ba ne. Fiqhun mun kare fiqhun wanda mun doka, amma nan kan malaman suna da ja akan abin da malam ya faɗa, Allah shi ya yi masa. Ai na faɗa tun farkon littafin cewa a babin fiqhu za mu ɗauki maganganunsa ko, amma a babin aqida ba mu tare da shi, saboda yana kore wasu sifofi na Allah. Akwai abin da ya kamata ya danganta shi da Allah, bai da shi ba, kuma mun yarda wannan abu da ba mu tare da shi a wannan ɓangaren. Amma a fiqhun kam duk mun yarda abin da ya faɗa, amma a tauhidi, aqida, hanyar jirgi daban da ta mota. Allah shi ya yi malam. Dama su sun tsaya abubuwa kan sifofin Allah kamar haka. Na warin alwujudu, samuwa, cewa Allah samamme ne, azaliyun tun can da, abadiyun kuma jinanne ya jima. Sannan kuma na biyu alhayat, cikin sifar suka tabbatar ma Allah cewa rayayye ne, bi hayatin, da wata irin rayuwa, qadirun wanda yake kaga alqudratu ko nuhi kenan, yana da kudura, qadir wanda yake da kudura, bi qudratin, da kudrarsa, muridu wanda yake nihi, bi irada, da abin da ya nufa, alimun masani, bi ilmin, da ilimi, sami'un mai ji, bi sam'in, da ji, basirun mai gani, bi basirin, da gani, mutakallimun bi kalamin, kuma mai magana da zance. To basira cewa Allah yana da hannu, kaga shi malam bai raba cewa fa Allah yana da hannu, kuma Allah ya tabbata masa da kansa yana da ni, yana da hannu. Kun yarda Allah da hannu ko bai raba? Mun yarda, amma shi nan malam bai da wannan aqidar ba. Da kan ce mun yi barambar a nan da malam a nan wurin, saboda ɓangare na aqida ba daga hannu a nan. Tabbas Allah na da hannu, bai raba cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, suna kan fatawar Allah yana ko ina, kuma yarda Allah ya daidaita akan al'arshinsa, ba ko ina ba ne, sai dai ilimin Allah ya kewaye ko ina, amma Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Aqida muke nan akan abin da muke akai, mun fahimta ko? Amma shi a fahimta sa Allah yana ko ina, wannan kuskuren fahimta ce in ji malamai. Malai ce wa anna sifatihi, kuma sifofinsa, aidan kuma wajibatul wujubi, samamu ne, ta ta'allaqu bi jami'i juz'iyat wal kulliyat, tana da alaƙa da dukkanin juz'iyat, bangaranci, da kuma dukkanin gaba ɗaya, wa mustahilat, da kuma abin da baya yiwa, wa ghairiha, da makamancinta. Wa annahu, kuma lalle shi ta'ala maɗaukaki, wahid, shi kadai ne, fi zatihi, a zatinsa, la nadira lahu, ba wanda yake kawa da shi. Wa annahu, lalle shi Allah, la yastahiqu al-ibadata ghayruhu, bai cancanta hada shi da bautar ba, hada waninsa da bautarsa. Wa anna jami'a rusulihi salawatullahi alaihim, Musaddiqun bima ja'u bihi, sannan kuma dukkanin manzanni da annabawan Allah, amincin Allah ya tabbata gare su, ana gaskata abin da su. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam abduhu, kuma lalle annabi Muhammadu bawan sa ne, wa rasuluhu manzansa. Wa anna jami'a ma ja'a bihi haqqun, duk abin da manzon Allah ya zo shi gaskiya ne. Wa ma akhbara bihi sidqun, kuma abin da ya ba da labarin shi gaskiya ne. Min azabil qabr, na azabar qabri, wa ahwalihi, da halukansa, wal qiyamah, da tsarin alqiyama cewa za a tashi kiyama, wa ahwaliha, da halukanta, wa min as-sirati, abin da ya ba da labari sirati gaskiya ne, wal mizani, abin da ya ba da labari na mizani ma gaskiya ne, wa jami'il mughayyibat, duk abin da ya ba da wanda yake koyi gaskiya ne, anna abin da yake koyi gare wanda ba ma gani, abin da manzo Allah ba labari ya shi. Wa anna aljannati wan nar, wa anna ma sha Allah kana, kuma aljanna tana nan a yanzu haka, akwai aljanna tana nan, kuma a yanzu haka akwai wata, kuma mun yi da wannan. Wa anna ma sha Allah kana, kuma abin da Allah ya so yake wakana a duniya, wa ma lam yasha lam yakun, abin da duk Allah bai ga dama bai wakana, ko an so ya faru bai faruwa. Wa anna al-imana, abin da ake cewa imani, i'tiqadun bil qalbi, shine kudurtawa a zuci, wa nutqun bil lisan, furtawa da harshe, wa amalun bil jawari, kuma aikatawa da gabai. Wa anna kalam Allah ta'ala qa'imun bi dhatihi, maganar Allah tana tsaye da zatin Allah subhanahu wa ta'ala, mahfuzun bis suduri, abin kiyayewa ne a cikin watan kirazza, maqru'un bi alsinati, ana abin karantawa ne da harshe, maktubun fil masahib, abu ne wanda yake rubuce a cikin littafai. Wani yana magana kan alqur'ani mai girma. Wa anna Allah ta'ala yarahu almu'minuna, lalle tabbas Allah masu imani za su gansa, wa yukallimuhum, kuma Allah zai musu magana yau shi ranar tashin kiyama. A duniya ba a ganin Allah, ba wanda ke ganin Allah, duk matsayin a duniya bayan da ga Allah, amma tabbas mai imani gobe kiyama zai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ya'taqida anna khayral quruni as-sahaba, kuma mutun ya kudurta cewa mafi alkhairin mutane a duniya su ne sahabban manzon Allah, thumma alladhina yalunahum, sannan wa'anda suke biye da sahabbai, thumma alladhina yalunahum, sannan suke biye da sahabbai. Wa anna afdaluhum, kuma kai cikin sahabbai ma mataki mataki ne, wani ya fi wani. Afdaluhum, mafificin su, Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar ne, thumma Umar, sannan
الله أكبر، الله أكبر.
Ali, sannan Ali. Wa yajibu al-kaffi an
الله أكبر،
Wajibi ne ka riƙe baki kana ambaton su da wani abu ba alkhairi ba ne, duk abin da ba alkhairi ba ne kar ka furta akan sahabbai. Salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wajibatu fi kulli marra.
الله أكبر.
Ana ce yin salatu wa manzon Allah wajibi ne a cikin rayuwa so ɗaya. Wa tahrumu qira'atul qur'ani bit talhin, an haramta karanta qur'ani da kuskure. In akwai kuskure an haramun ne ka karanta da ka bata wa qur'ani kana banna aka bari. Wal ghiba, kuma haramun ne yin giba. Wan namima, haramun ne yin annamimanci. Wal kadhibu, haramun ne yin ƙarya. Wal hasdu, haramun ne yin hasada. Wal ghadb, bai da kyawu, haramun ne ka taba karan kana hushi. Wal riba, haramun ne cin dukiyar riba. Wa aklu amwalin nasi bil batil, haramun ne cin dukiyar mutane da hanyar banna. Qala ta'ala, Allah ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyar ku tsakanin ku ta hanyar haramun, ai bil harami, ai ta hanyar haramun. Wa huwa anwa'u, cin dukiya ta hanyar haramun ma ce nau'i nau'i ne. Minha, daga cikin su akwai as-suhutu, akwai rashawa. Wa minhu, daga cikin su kuma akwai aklu amwalil yatim, akwai cin dukiyar marayi. A mutu a barka dukiyar marayi ka canye kayanka. Qala ta'ala, Allah ya ce, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, lalle masu cin dukiyar marayu zulman da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta ne a cikin cikunan su, wa sayaslawna sa'ira, kuma ƙarshen al'amari za a shiga da su cikin wutar sa'ira. Ai aqibatu amrihim, lalle ma'anar ƙarshen al'amarin su, zalika fi nari, sun tare a wutar jahannama, Allah ya kare mu. Wa min a'zami suhuti, na ga cikin mafi girman as-suhut, ar-rashwatu fil hukm, rashawa, a baka rashawa wajen hukunci, a matsayin da alƙali. Daga cikin mafi girman haɗari na rashawa shine rashawa a cikin hukunci. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa kullu lahmi nabata bis-suhuti, duk dukiyar da duk jikin da ya ƙara mai ta hanyar dukiyar rashawa, duk jikin da ya ƙara mai ya yi ƙiba ta hanyar rashawa, fannaru aula bihi, wata ta dace da shi. Qalu sai su ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa masuhut, miya as-suhut? Qala, ya ce ar-rashwatu fil hukmi, a baka rashawa ka canza hukunci, kai hukunci da rashawa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, cewa la'ana Allahu ar-rashi wal murtashi, Allah ya tsine wanda ya ba da rashawa, cin hanci, Da wanda aka ba cin hanci. Kun ji da kyau, Allah ya tsine ma wanda ya ba da cin hanci da wanda aka bai wa cin hanci. Wa bi hada tafsir, da wannan magana ce fassarawa, qala al-Hasan, al-Imam Hasan ya fada, wa Qatada, da Qatada, wa Muqatil, da Muqatil. Wa qala Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ya ce as-sahatu rashwatu fi kulli shay'in. Abinda ake da as-suhut shine rashawa cikin dukkanin al'amura. Wa qala aidan, yana cewa kuma huwa alladhi yaqdi ar-rajulu li akhihi hajja fayuhdi ilayhi hadiyya, shine wanda zai zo wajen ka da biyan wata buƙata dan ka sa masa sinya, kai masa sinye da ya sa masa hannu, ko kai kashe, ko gane masa gwamna, ko gane masa wani a masa kuɗin sa, sai ya baka wata kyauta, shi ma rashawa ne. Ila lahu, aka ce da shi, a wanda malai kuna da fasara, ila lahu, aka ce da shi, ya Aba Abdurrahman, ma kunna nara zalika illa al-akhdhu ala al-hukm. Kace ai mu ba mu ga wannan ba, mu abin da muka fahimta wannan kamar ka mashi wani abu ne cikin kuci da ya ce. Fa qala ta ala al-hukmi, al-akhdhu ala al-hukmi kufrun. Ka amsa wani abu a cikin kafirci, a cikin shari'a ko cikin hukunci, ka zo kotu ka ba alƙali wani abu dan a dan juya masa gaskiya, wannan kafirci ne. Ga aya ma lai kawo, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Duk wanda ya bai hukunci da abin da Allah ya sauka wata, wannan kafiri ne. Wa qala Abu Hanifa radiyallahu anhu, idan tashal hakim, Abu Hanifa ce idan alƙali ya zamanto mai cin dukiyar rashawa, in azala fil waqt, nan take sai a kwabe sa. In alƙali, prokilar ko juju ko kuma SPGA ko komisar ko waye ba, in dai shugaba ne mai hukunci shina cin rashawa, nan take a ɗauki da shi zai jibga shi kawai a kawo wani. Haka in ji Imam Abu Hanifa ya faɗa, ba ni bana cewa Abu Hanifa na ce. Ya ce wa in lam ya azil yan azil, idan ba a sauke shi daga matsayinsa ba kuma, batala kullu hukumin ya hukum bihi ba da zalika, duk hukuncin da ya bai ba. Daga lokacin da aka bayyana cewa alƙali na cin rashawa, sai kuma ba a sauke sa aka ba sai ci gaba da hukunci ba, to duk hukuncin da ya wannan hukuncin bai yi ba. In ya saki matan mutum ba ta sako ba, in ya da wasu ba ta yi ba. قال القرطبي وهذا لا يجوز لأحد أن يختلف فيه. Daga ce wannan bai wajib wani ya yi saɓani cikin wannan magana ba, bai kamata ka ce magana ba. Insha Allah ta'ala, لأن أخذ الرشوة فسق والفاسق لا يجوز حكمه. Saboda cin rashawa fasikanci ne, kun bai kamata fasiki ya zama to alƙali ba. Haka ne, cin rashawa fasikanci ne, kuma bai kamata ba fasiki ya zama to alƙali. Wa summiyal mal haram suhta, an sanya wa dukiyar haram as-sut, li'annahu yushiqu ta'ati ay yudhibuha, saboda yana tafiyar da aikin da'a, wa yasta'silu, kuma yana lalata ta. Wa qala ta'ala, ala cewa wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce bayan imani, faqad habita amaluhu, hakikan aikin sa ya lalace, wa huwa fil akhirati min al khasirin, a ƙarshen al'amari gobe kiyama yana cikin khasararru. Ila aka ce huwa alladhi yuhallilu al-haram, shine wanda ke halitta halal, wa yuharrimu, yake halittar da haram, wa yuharrimu al-halal, yake halittar da, yake haramtar da halal. Wa tasmiyatu inda al-akli wa shurb mustahab. Yin bismillah wajen shan abun sha ko wajen cin abinci sunna ce, ba wajibi. An so kai ka ce bismillah da cin abinci. In za ka shan ruwa ka ce bismillah. Wa tahmidu inda intiha, in ka kare cin abinci ko kare shan ruwa ka ce alhamdulillah, mustahabbi ne. Wa ya'kulu wa yashrabu bi yaminihi, ana ci ana sha da hannun dama, ba a ci da hagu. Wala yunfakhu fi ta'ami, ba a busa, kace akwai zaki bari ka busa ku, ba a yi. Wa sharabi kuma ba haka ba a yi busa cikin ruwa. Wala yatanafasu fil ina'i, ba a shiga cikin akwarin da ake shan ruwa. Wala ba'sa bi shurbil qalil, sai dai babu laifi da ka sha ruwa kadan kadan yin bashi a ciki. Wa yahrumu ala rijali lubsul harir, haramun ne ya sa hariri, al hariri kusa al hariri dibash, haramun ne sai sa al hariri wal kayan mata ne. Wal julusu alaihi, kuma haramun ne ka zauna akai. Wa takhattumu bil dhahab, haramun ne ayi wa namiji zobe da zinariya, ba a yi. Wa ma fihi dhahab, kuma duk abin da ke da kai zinariya a cikin bayan maka zobe da shi. Wa yustahabbu an yubda fi lubs na'lihi bil yumna, ana son in ka tashi sa takalmi ka fara da hannun dama da kafar dama. Wa fi khalqihi bil yusra, in zaka fidda kuma da kawar hagu. Wala yamshi fi na'lihi wahid, kakkai tafiyar takalmi ɗaya. Wala yaqifu fihi, kuma kakkai sa takalmi ɗaya, illa li darura, sai inda larura. Wa yahrimu al-la'ibu, haramun ne yin wasanni, haramun ne, babu haramun ne bishantarnaji, Shakka ina wannan abun ba na manta sunan shi da abin da ake cewa za ka sha da bulbula ana azawa da kinan aza wannan me sunan shi? Wanda wani na lido ne, amma ita wannan abun da aka tsaye kamar ɗan dukuna haka suke. Dam haramun ce. Kun ji da kyau, ba da ci haramun ne. Wa ya haramu taswiru ala sifatil insani, haramun ne a sifar taswirar mutum, ai mutum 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 ne shi, aw ghairihi min al hayawanat, ko ai wani mutum mutum na dabba, ai rago, hoton rago haramun ne ba a yi. Faslun al iktida'u bis salami sunna, in kaga mutum kai masa sallama sunna ce. Wa radduhu fardu kifaya, shi kuma ya maida maka sallama wajibi ne. Wa sifatuhu, yadda ake yin sallama, ya qul mubtadi'u, sai ka ce assalamu alaikum, ka ce mutum assalamu alaikum, ko kuma salamun alaikum. Kun bayyana salamun alaikum ko kuma assalamu alaikum, amma ba cewa salamu alaikum, Hausa ce wannan. Assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Wa yaqulu ar-rad, wanda zai bi da masa sai ya ce wa alaikumus salam, amincin Allah ya tabbata gare ka, au assalamu alaikum, assalamu alaikum shi ma. Idan in ce maka assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum dai. Mun bayyana. Wa yukrahu takmilu yadi fi salami, an karhanta ka kama hannun mutum ka gaira ka sumbace shi, ba a son haka nan. Wala yusallimu ala ahli ahwani, ba a gaida masu son zuciya, kaga mutum na son zuciya ba a son, ba a gaida shi. Kal mu'tazila, kamar mu'tazila, wa rawafid da ɗan shi'a, wala ahli lahwi, ko masu wasanni, kaga mutane na ba lokacin kai musu sallama ko suna lido kai musu sallama, ba a yi. Nan dai malam ana dan yi saboda ka a dan jawo hankalin su, ko kun yi maganar aiki. Halin talabbusuhum bihi, a lokacin suke cikin wasannin ba a yi musallamar. Kala'ibin ashatranj, kamar wanda yake yin wasan dam. Wala yabda'u ahlul dhimmati bis salam, kuma baka fara gaida kirista, idan kirista baka fara gaisuwa, sai shi ga sannan ka bila masa gaisuwar. Wa idza bada'u radda alaihim bi ghairi wawi, in suka yi maka, idan suka maka sallama ko kuma kaka ce musu wa alaikum assalam, sai ka ce alaikum. Wala yusallu assalamu ala al-musalli, ba a sunnanta assalamu ala al-musalli idza sallama al-wahid fil jama'a. Wala yusallu assalamu ala al-musalli, ba a sunnanta baka mai sallah yayi maka sallama. Wa idza sallama al-wahidatu min al-jama'ati, idan kuma kai sallama dai ka zo taro kai suka mutane zaune kai sallama guda ta isa, ajza a ta wadatar, ba sai ka ba kowa da assalamu alaikum assalamu ta ba kowa hannu ba sai ka yi ba. In ka da mutane ka ce assalamu alaikum ta wadatar, ba dole ba sai ka bi kowa da hannu. Mun fahimta, masha Allah. Wa kadhalika idza radda alwahid minhum, kuma ba dole kowa sai ya amsa maka, eh in ya amsa ta wadatar. Wa yusallimu ar-rakibu ala al-mashi, in kana saman moto mutum na kasa kai za ka yi mai sallama. Yanzu bil aks, yanzu na kasa kai ga mutum na cikin bitir ba kai Alhaji gaisuwa, Alhaji gaisuwa, shi na kana ta gasa shi bai ma ji ba. To in mutum na saman mota shi zai gaida ka, ba kana gaida shi ba, sunna ce. Mun bayyana. Wal mashi al qa'id, wanda ke tafe in kai sai mutum na zaune ka gaida shi kai mai sallama. Wala yajuzu li ahadin an yadkhula ala ahadi baitihi, ahadi baitahu hatta yasta'dina alayhi. Bai halitta ka shiga gidan mutum sai ka nemi izinin shi, ko na gidan wanka ne, bai haramun ne ka shiga gidansa ba tare da ya baka dama ba. Wasifatuhu, yadda ake neman izini, an ya kula ka ce assalamu alaikum a adkhul, amincin Allah ya tabbata gare ku in shigo. Wa yusta'zanu thalatha, zaka nemi izinin shiga ka ce in shigo, in shigo, in shigo har sau uku. Yazidu ala zalika wala yazidu ala zalika, in ka je ba a ce ka shigo ba, ka ce in shigo har sau uku ba a ce ka shigo ba, ka juya ka tafi ka kawai. Illa an ya galiba ala dhannihi adam as-sima, sai in kana tsammanin ba suna kuriya ne ba sa jin ba su ji ka ba. Wai lasta adana faqila lahu man hadha, in aka ce in ka nemi izini aka ce waye, fal yusamma nafsuhu bismihi, aka ce ni na, a'a ka gai sunanka, ka ce wane na, mun fahimta. Amma ka zo kai sai ka ce aka ce waye, ka ce ni ne, to kaiwa ka gai sunan ke jimala. Aw man la yu'rafu bihi min al-kunyati, aw ma yu'rafu bihi min al-kunyati, ko kuma wata alkunya kake da shi, ana kiran ka abba sai ka ce abba ne shi kenan. Eh, wala yaqulu ana, ka ce a'a ni ne. Wal musafahatu hasanatun, ba da hannu amma da ci abu ne mai kyawu. Wal mu'anaqatu makruhun, a gama jiki a gaida ne da za su ke ma da ci abun kyama ne inda ba'dihim, wajen su malamai, in ji su malamai. Wal qiblatu fil fami min ar-rajul ila ar-rajul la rukhsata fiha, namiji sun ɓaci namiji da baki ma ya ce bata dace ba. Namiji Ya sumbaci namiji da baki bai dace ba. Tashmitul atish wajibun. Malace idan mutum ya atishewa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamuka Allah wajibi ne. Ka raddi salam, kamar mai da sallama. Wa huwa qawlu li atish yarhamuka Allah wa jawabuhu mustahabbun. Shi kuma ya ce da kai ya maida maka amsa wajibi, mustahabbi ne. Wa huwa qawlu al-atis yahdikum Allah wa yuslih balakum aw yaghfir Allah lana wa lakum. Idan ka ce kai atishewa ka ce alhamdulillah, sai in ce maka yarhamuka Allah, sai ka ce yahdikum Allah wa yuslih balakum, kuma yaghfiru Allah lana wa lakum. Wal jam'u bainahuma afdal, ka hada su wani duka ma yayi. Wala yushamitu al-atish hatta yahmad Allah, baka gaida mai atishewa sai in ya ce alhamdulillah. Wala yahillu lil muslimin an yahdura akahu fawqa thalathati ayyam, haramun ne ka kaurace ma dan uwanka baka masa magana sama da kwana uku. Wala yatanaja ithnani duna wahid, idan kuna zaune mutum biyu a fada, kai ka zo na ku baka keɓancewa da mutum guda kamar guda, haramun ne. Mun jiya muna mu biyu fada, sai ka zo sai ka ce wani in ganka, ba a haka nan, sai dai ka nemi izini in na yarda sai ka fita shi keɓance, saboda zai sa wani abu a cikin ransa. Wala yajuz li rajulin an yakhluwa bi imra'atin, haramun ne namiji ya keɓance da mace laysa bi Muharram, ba Muharram masa bace, laysa lahu ay bi muharramin lahu wala zawjatun, ko kuma mijinta ko matar ce. Haramun ne kake bace da mace inda ba matar ka bace ko kuma wanda ba ka iya aure ce. Wala yajuzu nazar ilaiha, kuma bai halitta ka dinga kallon ta kana kura mata idanu, haramun ne. To ƙarshen littafi sai malam ya ce al-khatima, ƙarshen littafin ƙarshe duka duka mun zo ƙarshe ko. Yan baghi lil insani, malam ce ya wajiba da musulmi Allah ya ra illa muhassilan hasanahu li ma'adihi, kada ya ga abin da face sai abin da ke muhassilan, abin da aka keɓance hasnatan li ma'adihi. Mutum ya keɓance wani abu inda ba abin da zai ke da kake da buƙata ba na ma'adani. Aw dirhamin li ma'ashatihi, duk abin da baka da amfani bai kamata ka shi ba, duk abin da bai maka amfani ka shi, duk abin da ba amfani da kai da shi ba to bai kamata ka shi ba. Kun bayyana duk abin da ba amfani za ka yi da shi ba a ɗaya. Misali ka kai kuɗi banki kaji baka da amfani da su, akwai masu buƙata ba su juya. In an samu abin kan in dai ba ai yayi ko masha Allah. Malaka au dirhamin li ma'ashatin la yudrak ma la ya'nihi, au dirhamin li ma'ashi, ko kuma ka aje wani kuɗi don buƙatar rayuwa, kana da wata buƙata kai program, amma kawai in dai babu buƙata to kawai a kashe, amma kada a yi almubazaranci. Wala yatruku ma la ya'ni, ai wa yatruku ma la ya'ni, duk abin da bai shaye kamar ka bar shi. In ka ga ana yau ka shaye ka kashe jiki. Wa yahtaris bin nafsihi, kuma ka dinga kiyaye kanka, ka tsare kanka. Wa yaqifa inda ma ashkala, ka tsaya duk abin da ya takura maka ka tsaya ka bincike shi, ka yi hukunci. Kuma da duk abin da ya maka ya shiga maka cikin duhu, kar ka wuce akan saka nemi sanin sa. Wa yunsifa jalisahu, kuma ka dinga wa abokin zaman ka adalci. Wa yulina lahu janibahu, kuma ka zama mutum mai sauƙin al'amari gare sa. Wa yasfaha an zallatihi, ka dinga yayi masa in ya maka kuskure. Wa yalzama as-sabr, kuma ka zama mutum mai haƙuri. Wa in jalasa aliman, in ka zuwa da malami, nazara ilaihi bi ainil ijlali, ka dinga kallon sa da ido na girmamawa, kaka kallon kana masa kallon reni. Malamai a dinga girmama su, kada sai an tsohe riga a ɗauko a ba su, a dinga kakka ba shi komai ka mutunta shi ya wadatar. Wa yunsita lahu, in ka zuwa tare da malami kar ka dinga zaman mai magana, ka dinga saurare inda al-maqali in yana magana. Wa in raja'ahu raja'ahu tafahhuman, in kuma kana son ka fahimci wani abu wajensa to ka nemi fahimtar wannan abu ta hanyar fahimta ba ta hanyar cin mutunci ba. Wala yu'ariduhu fi jawabi sa'ilin sa'alahu, idan wannan tambaye sai ka tsira sa, in wannan masa magana kaka tsira sa. Wa man nazara fi ilmin fa bi sakina, wanda kuma zai zo shi tattauna da ta ilimi, mun samu sabon da kai ɓangaren na ce abu kaza bai ka shi da kyawu, to in aka zo aka zauna to ayi munazara ta hanyar ilimi. Fa bi sakina, a zaman to an natsu, wal waqar, kuma a tabbatu a zaman to akwai natsuwa tare da mu. Wa tarkil isti'la, da kuma barin son an nuna cewa ni na bika. Wa husnul ta'anni, ana son ka zama to mai kyakkyawan jinkiri, kaka sa cewa kai komai zaki da gaggawa shafshafa, akwai abin da ana bin shi a hankali a rayuwa.
Ai ba misali ka ce ka ɗauko gina ka ce ka kai ta ƙarshe, ba a yi wa ɗan yau garaje ko gina da ake a hankali, abubuwa na rayuwa bisu ake a hankali. Wa jamilul adabi, sannan kuma zama mutum mai kyakkyawan ladubba da an faɗi da sace ka gaskiya wani mutumin kirki ne, Allah shi jikan shi masa rahama. Amma da aka ce wala haula wala wala musiba, to ba a san wannan. Malta fa innahuma mu'inani ala talab al-ilm, wa innan ababai da cikin abin da ke taimakawa mutum ya zamanto ya samu ilimi, kyakkyawan ɗabi'u da kuma haƙuri, ai da kyakkyawan bibiya, ka zamanto mai tahiya a sannu. Ka ce yau za ka fara karatu ka zama malami ko ka fara wa'azi kana malamin karanci. Sai ma ce walhamdulillahi, godiya ta tabbata da Allah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya salati wa shugaban annabi Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da iyalansa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Bihamdillahi ta'ala tamma alkitab. Kamar ya ce muna wa Allah godiya, littafin ya kammala. Allah mun gode maka da ka ara mana kwanaki muka yi da wannan littafi tsawon sati 40 muke muna wannan karatun ko. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa muna duk abin da muka faɗa ya zama na gaskiya, Allah ka ba mu lada gaba ɗaya, abin da muka kuskure kuma Allah ka yafe muna. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zaman da muka yi cikin ɗakin ka, muna karanta sunnar annabinka. Ya Allah, ka san buƙatar kowa a cikin mu. Allah, kai ake ga buƙatuwa kuma ka ba tare da damuwa ba. Allah ka biya bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, ka biya bukatun mu na alkhairi. Allah ka gafarta mu iyayenmu. Allah ka gafarta mu iyayenmu. Wanda ya gina wannan masallacin, Allah ka sanya mizanin karatun da muka yi a cikin ladar karatun da muka yi a cikin mizanin aikinsa. Allah ka ba mu lada tare. Allah ka yafe mahaifa da malamanmu, Allah ka ji kansu magabata wanda suke rayu kuma Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Mu da muka zo muka zauna muke karatun da ku ƴan uwa, Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya, kuma Allah ya ƙara muna hankuri zama da juna. Allah ya sa mu wani lafiya. Iyali muke barowa a gida, Allah ya sanya musu albarka a rayuwa. A wannan ƙasar tamu mai tarin alkhairi da albarka Nijar ko, muna ƙara roƙon Allah da sunansa kyakkyawa, sifofinsa ɗaukaka, Allah subhanahu wataala ya ƙara mana kwanciyar hankali, zaman lafiya. A jiya aka ce an hida mu Nijar takunkumi ko na ce an hida mu arewacin Najeriya da Benin takunkumi. Ai da mu ma mu cikin takunkumi.
Ƙwarai.
Eh, mun ba wani takunkumi muke ciki, an hida mu arewacin Najeriya da Benin takunkumi. Allah ya sa ka zama shi mafi alkhairi. Wannan jagoran da Allah ya dora akan mu, Allah ya ba su iko yi mana adalci, kuma Allah ya kama hannayen su zuwa ga abin da zai shige da ingitar daɗi. Allah ya datar da mu, Allah ya sanya mana albarka baki ɗaya. Ina addu'a Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka baki ɗaya. Ɗan uwa, daga wannan sati insha Allah mun tsaye da karatu kuma sai bayan watan Ramadan insha Allah, sai bayan watan Ramadan. Kuma muna sanar ɗan uwa cewa in Allah ya yarda a watan Ramadan za mu yi tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin da Allah ya ɗora mana jagoranci da Darul Hadis da yake unguwar Tsibitau. A duk bayan sallar isha'i nan za mu yi karatun tafsirin Qur'ani na awa ɗaya tsawon kwana 22 cikin watan Ramadana. Allah subhanahu wa ta'ala ya da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.